Wannan aya ga wanda ya riƙe yana yawan biya ta a cikin gidan shi, to insha Allahu da shaiɗanu da wani sihiri da sammu da tsubbu, insha Allahu Allah zai kare wannan gida. Sannan tana aiki akan dukkan buƙata, tana biyan buƙata ga mai yawan karanta ta, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin like, sharing, subscribe, sharing zuwa ga yan uwa don al'umma su amfana. A yau mun zo muku da wannan fa'ida akan wannan aya mai girma. Wannan aya ita ce wadda lokacin da aka saukar da wannan aya, gumaka suka kakkarye, sarakai tsoro ya sake shiga cikin zuciyarsu, sannan shaidanu suka gudu, suka rasa inda za su sa kansu. Sannan wannan aya tana daga cikin aya wanda a cikin Attaura ake ce mata Waliyallah. Wannan aya ita ce Ayatul Kursiyu, wanda duk dai mun san girman Ayatul Kursiyu gwargwadon yadda muka sani, wanda sanin aya da koda harafi ne sai mai wannan shine Allah, shi ya san abin shi, shi ya saukar da abin shi. To amma Ayatul Kursiyu duk dai mutum kuma musulmi ya san girman Ayatul Kursiyu da matsayinta a wajen Allah. To wannan aya duk wanda ya riƙe ta yana yawan biya ta a cikin gidan shi, Allah zai kare shi da shigan sihiri, shigan sammu, sannan zai kora shaiɗanu a cikin wannan gida, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan adadin karanta wannan aya shine ƙafa 18 ko ƙafa 7, ya zama mutum yana yawan karantawa a cikin gida, ko kuma ƙafa 50, ko kuma ƙafa 50 mutum ya zama yana karantawa. Inda hali mutum ya karanta gabas da yamma, kudu da arewa, kullum ya zama koda ƙafa bakwai bakwai ne a cikin gidan shi, saboda neman tsari da dukkan sharri. To duk wanda ya riƙe wannan, sannan duk wanda ya riƙe wannan aya yana yawan biya ta, a ce ya ɗauki koda ƙafa 50 ne, to insha Allahu da zaran ya yi addu'a, addu'an nan tashi zai ga biyan buƙata a kai, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan aya, Ayatul Kursi. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.